Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 103. Na faɗa maka in dai ni jinin Ibrahim ce da izinin Ubangiji, sai ka kare rayuwarka a ƙarƙashin ƙafafuwana, kamar yadda tun farko kake a ƙarƙashin ƙafafun mahaifina. Ai na faɗa maka, dama ba za ka taɓa tsira ba, kuma kafin ka mutu mutuwar wulaƙanci sai ka biya bashin cin amanar da ka yi ma mahaifina. Ƙarya kike ƙaramar 'yar iska, ni ba maci amana ba ne. Ubanki shi ne ya fara cin amanata, don haka shi ne maci amana, butulu mara adalci, mai son kansa kawai. Shekaru 26 na ɗauka ina masa bauta da durƙusawa ƙarƙashinsa, alhalin dukiyar da yake taƙama da fankama da ita da ni aka tara ta. Ni nan Adams ya zo ƙasarmu a matsayin matsiyacinsa faƙirin da bai da bambanci da mabaranta kan titi, kafiri mai bautar gunki. Mu ne muka tallabe sa ya zama mutum, muka buɗe masa idanuwansa ya fahimci a inda yake, musamman ma ni ɗin nan. Uwata ta zama sanadin shigarsa Musulunci. Babu irin wahalar da ban masa ba, duk da shekarun da ya bani ba wasu masu tazara ba ne. Haka nake kiransa yayana ko yallaɓai. Idan ya buƙaci aikena jikina har rawa yake domin son ganin na cika masa fiye da yadda ya buƙata. Ko kallon banza wani ya masa zafi nake ji a cikin zuciyata har na ɗauki mataki. Na sha yin faɗa da abokan aikina idan suna gulmarsa. Idan yana ciwo ni ne tsaye a kansa har ya samu lafiya. Hatta da wankin kayansa da gyaran ɗakin barcinsa kullum ni ne ke yi, ba tare da jin komai ba a raina. Kafin ya furta yunwa na siyo abinci na ajiye masa. Haka nake girmama shi a duk wani motsinsa tamkar yayana uwa ɗaya uba ɗaya. A duk lokacin da na ga wani abin ci gaba da zai ɗara darajar kamfani, ba na baƙin cikin kawo masa shi, kuma haka za a gwada a samu nasara. Amma duk da wannan hidimta masan da na ƙare ƙuruciyata ina yi a matsayi ɗaya yake kallona, har a ran da zai bar duniya, wato yaronsa. Yaronsa da darajarsa kawai ya yi aiki a biya shi, sai idan wani ya taso a sake neman sa yayi ya biya shi da 'yan kuɗaɗe. Butulci na farko da tabbatar min shi ɗin baƙon haure ne mai rama alkhairi da sharri shi ne haɗa baki da budurwata ya tura ni karatu ƙasarsa. Bayan tafiyata suka yi aure saboda shi ɗin tsinanne ne kafirin banza. Na danna zuciyata na ƙyale sa saboda dalilai biyu. Na farko ina masa kallon yayana ne, da zan iya sadaukar da komai a gare sa kamar yadda nake tunanin shi ma zai iya sadaukar min. Na biyu, ya ci darajar mahaifiyata da ya riƙe hannu biyu take masa kallon ɗa na jininta. Sai dai na yi ma kaina alƙawarin komai tsawon lokaci sai na hukunta Rabi'a da kaina da shi kansa. Don a lokacin ita na fi kallo a mai laifi. Idan shi bai san ina son ta ba ai ita ta san ina son ta. Idan kuma shi bai san ana barin halak don kunya ba ita ai ta sani. Amma abin duniya ya rinjaye ta. Ko da yake ban yi mamaki ba. Kasancewarta 'yar karuwa mai tuwo-tuwo kuma karuwar. Wasu irin hawaye ne masu zafi suka silalo wa Ummi, yayin da jikin Mash ya fara rawa na tsantsar fusata. Yana motsawa 'yan iskan nan suka sake attacking ɗinsa da bindigun. Amma duk da ya san za fa su iya harbin nasa ya mutu har lahira, tuni ya watsar da su ta hanyar hankaɗa bindigun ya nufi mahaifiyarsa. Don a duniya bai haɗa al'amarinta da kowa ba. Da sauri suka ɗana kunaman bindigunsu da wanda ke zagaye da ita. Amma sai Baba Furof ɗin ya ɗaga masa hannu yana murmushi. Kamo Ummi Mash ya yi a jikinsa, maganar da babu wanda ke ji yake mata ƙasa-ƙasa, cike da kulawa da tattali. Dariya Baba Furof ya kwashe da ita kamar ba tsoho mai shekarun girma irinsa ba. Ji na zuciyata na ƙuna, ban ma san lokacin da ni ma na furta "wawa jahili" ba. Ai gaba ɗaya waɗanda ke zagaye da ni da wanda ke zagaye da Mash ɗin suka yo kaina. Duk wanda ya taɓa min mata a cikinku wallahi wallahi uwarsa ma sai ta yi da na sanin haihuwarsa. Razananniyar muryar Mash ta ratsa kunnen kowa da ke a wajen. Sai da muka firgita, don hatta da kamanninsa sai da suka sauya. Cikin nuna Baba Furof da yatsa ya furta, "Kai kuma ka fi jahilai jahilci, tunda har kake iya mai da fari ya koma baƙi.
Wulaƙantacce kawai da bai san girma da kimar halacci ba. Mai faɗa da ƙaddara ɗan son banza. Kai har kana da bakin zaman yi wa mutane wannan surutun banzar naka na soki burutsu? Duk abin da kake lissafin ka masan ai ba don Allah ka yi masa ba. Ka yi ne daman don ka shiga jikinsa ka cimma wata manufarka, baƙin annamimi. Idan ka ce duk ya maka wannan inganta rayuwarka da ta 'ya'yanka da ya yi fa. Bai kuma ji ƙyashin ɗaukar 'yarsa ɗaya tilo ya aura ma ɗanka da ke a gurɓace ba. Sannan ya kama uwarka ya riƙe da hannu biyu fiye da yadda ma kai kake riƙon nata. Sai ka gaya min uban me kake so ya maka bayan duk wannan? Ni kake zagi Awwab? An zage kan. Zan maka ma mafiyin wannan ɗin ne. Don ni wallahi tuni na daina maka kallon mahaifin ubana, na tsane ka. Kamar yadda ni ma ban taɓa maka kallon ɗan ɗana ba tun ranar haihuwarka na ji ba na son ka. Alhamdulillahi hakan ya min daɗi ai. Don ka taimaki kanka wajen gane abin da ya fi ƙarfinka har abadan ya fi ƙarfin naka. Kai ko kunya baka ji ba a duk wannan surutun naka? Ka faɗi ta inda Abi ya cutar da kai. Oh, so kake ka san ta inda ya cutar da ni mara kunya? To za ka ji yanzun nan kuwa. Dan zan ko gaya maka idan ita uwar taka ta gagara sanar maka. Ko aure da kake faɗin ya ɗauka uwarka ya ba ma Mu'az, ni na saka shi yin hakan ta ƙarfin tsiya, ba halaccinsa ba ne ba. Dukkan ƙuruciyata a wajen hidimta wa rayuwarsa na ƙarar da ita. Amma da yake shi kansa kawai ya sani, haka ya tattara dukkan dukiyar da aka tara da gumina a ciki ya rubuta sunan 'yarsa a kai da naka. Kai ɗin nan ɗan mitsitsinka dama baka san kanka ba balle waninka. Ni ko ya haɗa ni da wani tsohon kamfanin da ya gama mutuwa ya manna min 'yan kuɗaɗe wai ya sallaman na je na gyara. Tun daga lokacin na fara tunanin ta yadda zan mallake dukkan abin da ya handame ɗin. Ni ma tun da na ga kowa kansa ya sani kawai. Haka na shiga na fita na kwaɗaita masa haɗa aure tsakanin Mu'az da uwarka. Tsabar mutumin nan shi butulu ne, nunawa ma yayi kamar bai da wannan ra'ayin. Baya son wannan haɗin, saboda Mu'az baya jin magana. Rashin jinsa ya yi yawa. Ba zai iya riƙe masa Ummu Hidaya ba miye-miye. Kai ko ga 'yar gwal an haifa a Najeriya. Komai ban ce masa ba a ran da ya kawo min wannan zantukan banzar nashi. Na koma kawai gefe na shiga na fita shege a dawowa ta biyu bai ma san sanda ya amince ba. Jikinsa na rawa. Su ma duk da akwai shaƙuwa a tsakaninsu na sake ƙulla zukatansu a waje guda suka nuna suna son junansu. A zatona wannan haɗin auren zai sa ya dunƙule dukiyar ya ba ma Mu'az matsayinsa na mijin 'yar tasa tilo da yake taƙama, ko kuma ya tattara duka aikin ya ba ma Mu'az ɗin. Ya ci gaba da jagorantar kamfanin. Amma shegen mutumin nan sai ya ɗauki 'yarsa ya ɗora ta akan komai. Tana wata ƙasar tare da ɗana da aka maida hoto, amma tana juya kan dukiyar duk da ƙananan shekarunta. Wannan abu ya ƙara ƙona min zuciya matuƙa. Wato ni na ɓata ƙuruciyata a banza wajen hidimta masa. Ɗana ma zai koma ɗan amshin shata mijin Hajiya. Haba never. Tuni na je na kunno musu wutar da Mu'az ya fara cin ubanta. Don a lokacin da ta samu cikin farko, ya jajibe mu domin duba ta da shiri na je. Na banka masa maganin da malamina ya bani, ban baro ƙasar ba sai da ya zubar mata da cikin da ake ɗogafi da shi. Da matuƙar farin ciki na dawo a lokacin har kashi biyu kuwa. Na zubar da cikin da Mu'az ya mata da ƙarar shi da ta kawo min wai ba ta son ubanta ya sani a yi masa faɗa a kan neman matan da yake da dukanta da yake yi. A zahiri na amsa mata da to kawai, amma ko uhun ban ce masa ba. Yo neman mata sai na hana shi ya more ƙuruciyarsa ya ƙare kanta iya ita kaɗai kenan ma? Ko kuwa tana matarsa ba zai jibgi shegiya ba yanda yake so a kuma sanda yake so. A dawowar tamu ma dukkanin bayanai ina samu akan zaman nasu. Ubanta yake ci gwargwadon iko, shi ne ma dalilin da ya sa tana kammala karatunta suka dawo Najeriya da zama. Duk da dai tana dojewa wai ta dawo ne ta yi aiki a kamfanin babanta. Ƙaryar banza kenan. Ko da ta dawo ɗin, na san Mu'az na aikata duk abin da yake a can bai fasa ba.
Ban kuma tsawatar masa ba. Babban abin da ya fara saka min tsanar shegiyar yarinyar nan, bayan wadda nake ma ubanta ta shafe ta, shi ne ɓoye zancen cikinka da ta yi tare da wannan munafukar annamimiyar da mijinta. Ya nuna Mama Balki. Ban tashi sanin tana da ciki ba sai da ya shiga watan haihuwa. Shi ya sa ashe ubanta ya tura Mu'az wata ƙasa aikin watanni har 6. Ni kaɗai na san a halin da na tsinta kaina a wannan lokacin. Don haka na nutsu domin nemo mafita a kan yadda ko ta haihu za a maida abin da ta haifa lahira don ubansa. Ƙawarta da na ga tana yawan zirga-zirga a gidan ce ta zo min a rai. Don haka na neme ta, amma sai ta ƙi bani haɗin kai a lokacin da yake Lawisa shegiyar makira ce. Ta yi ta yawo da hankalina duk da barazanar da nake mata da kurare. Sai da ta latsa ni da kyau har bayan an haife ka sannan ta yarda muka yi magana. Wannan shi ne mafarin alaƙata da Lawisa. Duk da ba ta da wani ƙarfi sai idan dalili ya taso. Jawo ta jikina ya sa na fahimci ita ma shegiyar tata tana kwana da tashi da baƙin cikin Ummu Hidaya ɗin. Amma tana dannewa kullum tana jikinta. Kamar dai yadda nake ma ubanta wahala, ita ma tana ta yi ma 'yar wahala. Duk da mun haɗa kai da Lawisa ta ko'ina mun gagara samun nasara akan kau da kai a duniya. Don koyaushe idon baƙar matar nan da mijinta na kanka, ya nuna Mama Balki cikin tsana. Ta ko'ina sun rufe komai, sun katantane, daga baya ma sai na fahimci shi Abdulwahab kamar ya saka ma motsina ido. Don ba wai ga Ummu Hidaya ba, hatta da ubangidan nasa wani kaffa-kaffa yake da shi idan har ina waje. Rana ta farko da na zuba ma Ibrahim wasu ƙwayoyin da Lawisa ta samo mana, ta kuma tabbatar min da in har Ibrahim ya sha su bugun zuciyarsa zai ƙara ƙarfi. Daga ƙarshe ta buga a ce heart attack ne ya kashe sa. Bayan na gama wahalar zuba maganin a cikin shayinsa kawai matsiyacin ya zo da wani salo ya ɓarar da shi. As mistake. Ya kuma katantane shi da kansa ya haɗo masa wani ya bashi a gabana. Wannan abu ya min ciwo, na fara ninka tsanar da nake masa a raina, tare da saka masa alamar tambaya. A karo na biyu ma da na haɗa wutar lantarki a ofis ɗinsa kawai ban ma san ta yadda aka yi ba, kawai shi ya je ya kama wayar. Ya hana Ibrahim kamawa. Satinsa guda a asibiti yana jinya a maimakon Ibrahim. Wannan ma ta wuce ban ce da shi komai ba, na sake kafa wani tarkon a cikin gidansa da fetur. Nan ma Abdulwahab ya wargaza min. Haka ya dinga bi na ƙafa da ƙafa yana wargaza min ayyukana a kan Ibrahim. Daga ƙarshe na fito ƙuru-ƙuru na masa gargaɗi da barazana, amma da yake shi taurin kai ya masa yawa sai ma ya maida abin rainin hankali. Har yana wani sanar min cikin gadara, wai in ma ina wani tunani a kansa ne na canza. Don tsutsar nama ita ma nama ce, shi ɗin ba kanwar lasa ba ne. Idan kuma zan shekara 1000 ina ƙulla makircin kashe Ibrahim zai kasance a bashi kariya da izinin Ubangiji. Kar kuma na ɗauka zai faɗa masa ne, ya ɗauki mataki hukuma shi da kansa zai ci gaba da bashi tsaro da tsarewar Allah. Ba tare da ya taɓa sanar da shi wane ne ni ba, har sai idan shi ne ya gano da kansa. Alwashi na ɗaukar masa kan nima mu zuba ɗin, ni da shi ɗan halak ka fasa. Muka ko zuba ɗin ba tare da sanin Ibrahim ba. Tabbas Abdulwahab ya nemi zame man bala'i a rayuwata. Don haka na shirya shirin ƙarshe da shi a ciki, don ya cancanci irin hukuncin Ibrahim shi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, yanzu har wannan ya kai ka kashe Abi da ya inganta rayuwarmu? Shi ne fa sanadin barowarmu ƙauye. Hajiya Mamma ce ke maganar cikin matsanancin kuka. Haka ma Hajiya Mama da kansu kawai suka dukar suna hawaye. Cikin kaushin murya da zafin rai Baba Faruk ya daka mata tsawa da faɗin, "Oh, don ya yi sanadin barowarku ƙauye ba da wahalar ubanku ba ce Nafisatu? Ko a banza ya sa na kawo ku ba don ya ci gaba da amfanuwa da ƙuruciyar mahaifinku ba ne. Kar.
Wanda ya sake katse ni, ki bari na kai ƙarshen zance na mana kafin ki yi alƙalanci. Ya ƙara maganar a tsawace, yana wani irin huci kamar bijimin sa. Kafin ya ci gaba da magana a zafafen nasa. Sai da na gama shirya komai sannan na tunkari Ibrahim da sigar neman alfarmar aron kuɗin da zan inganta business ɗina. Amma shi da yake batuli ne, kansa kawai ya sani, sai shegiyar 'yar nan tasa. Da kai da ke matsayin jikan da ni na ma fi sa matsayi da ƙarfi a wajenka. Domin ubanka na haifa. Haka ya nuna min bai da waɗannan kuɗin, sannan ko yana da su ma ba zai bani ba don sun yi yawa. Na je na ci gaba da juya na hannuna, wai fara kasuwanci da kaɗan ya fi albarka, ku ji min shegen makiri. Shi ba da manyan ya fara ba? Na zafafa ranar, da ƙyar na yi kwantarolin kaina. Ban sake masa magana ba sai bayan wasu kwanaki. Na sake zuwa masa dai da wannan buƙatar. Amma rabin abin da na nema a farko nan ma ya nuna min sam shi fa ba zai bani ba. Tunda ya sallame ni. Idan ma dukiyar da nake kallo a hannunsa ce, shi ma ba tashi ba ce, mallakin 'yarsa ce da jikokinmu. Kan babbar bala'i kenan, wai abin da aka tara da gumina ake min gadara da shi. Ha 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 ha, yaro bai san wuta ba kenan sai ya taka. Daga haka ban sake yi masa batun ba. Sai bayan kusan wata ɗaya na je masa da tayin sayen shiya a kamfanin nawa, don na yi amfani da kuɗin na tada kamfanin da ke neman durƙushewa. Abin mamaki wai azzalumin nan a wannan ɓangaren babu musu ya amince. Ya saya ma 'yarsa kaso 1/3 na shiya ɗin kamfanina. Ya kuma biya aka yi duk abin da ya dace, ya amshi takardu a gabana ya danƙa mata. Daga wannan ranar na yi alƙawarin sai na ɗanɗana ma Ummu Hidaya azaba da wutar dalma a tafin hannunta. Matakin farko kuma shine kashe ubanta. An yi haka da 'yan kwanaki kawai a bazata aka ce min wai tana naƙuda. Imagine, matar ɗana na da ciki ban sani ba a karo na biyu. Hakan na nufin akwai abin da take shiryawa kenan ita ma ko ubanta ya kitsa mata a kaina. Domin idan babu rami me ya kawo rami? Ta ɓoye na farko, na biyu ma haka. Ban yi magana ba dai. Sai shi Mu'az ɗin na samu na ci masa ƙaniya. Sai da ya koma yana rantsuwar shi ma wai bai san da cikin ba sai da ya kai watanni kusan 4. Ta kuma roƙe sa kada kowa ya sani, idan kuma ba haka ba za ta gudu ta bar gida har sai ta haihu ta dawo. Saboda ta fahimci baya son haihuwa, shi ne ya zubar mata da cikin farko. Na Awwab ma shi ya sa ta saka mahaifinta ya tura shi wani aiki na watannin rainon cikin nata da ta yi bayan ta tabbatar mai. Idan wani abu ya samu cikinta sai ta kai sa kotu. Sosai raina ya min zafi da lusarancin Mu'az. Don a zahiri baya jin magana, sannan yana da zafin rai idan aka ƙure sa. Amma ba shi da yawan hayaniya da kwaramniya tamkar ba mu ne muka haife sa ba. Kaf halayensa na mahaifiyata ne ya kwaso shi, bar shi dai da fitinar neman matansa kawai. Takaicinsa ya saka ni kora shi don mun gama shirya kawai tafiya matakin ƙarshe ni da Lawisa. Sai dai dole sai mun samu point. Muna ta neman point ba mu samu ba har sai da tafiyarsa jihar Katsina ta taso. Amma zai yi landing a Kaduna ya ƙarasa Katsina ta mota. Haha, wannan abu ya yi min daɗi matuƙa, haka ma Lawisa. Babu ɓata lokaci ta samar mana wanda zai mana aiki a Kaduna, abin da ya ƙara saka mu a farin ciki da tafiyar ta kasance da shegen makirin direba ɗinsa. Mai cika bakin zai iya kare rayuwarsa yana ba shi kariya. An yi ta ta ƙare. Raina ya yi sanyi. Fansa ta tabbata a kan Ibrahim da direbansa Abdulwahab. Sai dai wai Ibrahim bai mutu ba. Hakan bai wani ɗaga min hankali ba don na san zan iya ƙarasa shi da hannuna. Abu mai sauƙi.
Amma kuma zan iya ba shi damar rayuwa ko da a kwancen ne, ta yadda yana kallo ina juya abin da ya cutar da ni a kansa. Amma babu yadda zai yi don ubansa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata, tau ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura da kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu da kika san kariya ne gare shi. Introdir ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa mini shi. Magani ne sadidan wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi gashi. Cikin kwalbar gace nake sa maka shi. Ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani. Wanga ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji. Kak. Sauran bayani ma ba ni gayin shi. Don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake. Insha Allah, Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.